سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa yan uwa masu albarka a wannan aji namu, a kuma wannan feji namu, aji da fejin da mukan tattaru domin tsotso wasu daga cikin nasihohi da suke da alaƙa da addininmu, addinin musulunci. Nasihohin da fatanmu su gyara zukatanmu, su gyara ɗabi'unmu, su gyara al'adunmu, su gyara cikin gidanmu, kuma su gyara cikin zamantakewanmu. Ba mu gushe ba muna karatu a cikin wannan littafi mai albarka, littafi mai taken Arba'una Nasiha li Islahil Buyut, ma'ana wasu ingantattu, tsadaddu, tatattun nasihohi ƙwara 40 domin samun ingantacce tataccen gida. Ta yanda idan ya zama gidana ya ƙaru da waɗannan nasihohi ƙwara 40, to ana fatan abin da za a samar na al'umma, na 'ya'ya da tsatso da jikoki da za su fito da gidan su zama ingantattu, tatattu, ta yanda anguwa za ta yi alfahari da waɗannan yara. Haka kuma al'umma za su yi alfahari da wannan gida da irin wannan tarbiyya. Kuma addinin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai yi alfahari da irin 'ya'ya da suka taso bisa ga wannan tafarki tsadajje kuma tafarki mai alkhairi da albarka. Cikin jerin darussan da muke a wannan littafi mai albarka, 'yan uwa masu albarka, mun ɗauko nasihan mutum daga nasiha ta farko, inda muka tuke kan nasiha ta 25 cikin jerin giyan waɗannan nasihohi ƙwara 40 da muke ji a wannan littafi. Kuma yau insha Allahu nasihan mu za mu tashi kan gaban nasiha ta 26 a wannan littafi mai albarka. Malamin Sheikh Muhammad Salih Munajjid, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, ya yi ma wannan nasiha ta 26 da take da alhadhr min dukhulil aqaribi ghayr al-maharimi ala al-mar'ati fil baiti inda ghiyabi zawjiha. Ma'ana bin dikin-dikin da tsantseni da kuma lura da kula wajen shigan makusantan da ya zama ba muharramin iyalinka ba, ba muharramin 'ya'yanka ba, su zama sun shiga gida, sun shiga gidanka ko sun shiga gidan wanda za su shiga a lokacin da aka ci rashin sa'a miji baya nan ko kuma miji na nan.
Wannan nasiha, in muka lura, nasihan zai yi mana magana akan ɓangarora ƙwara biyu. Ɓangare na farko, alhadru min dukhulil aqaribi, ma'ana bin dikin-dikin da lura da ba da kula wajen shiga, ma'ana shigan makusanta cikin gidanka a lokacin da ya zama kana nan ko baka nan. Gaba na farko kenan. Gaba na biyu, ghairil maharimi, ma'ana al-aqaribi ghairil maharimi, makusantan da su ɗin ba muharramanka ba ne, su ɗin ba muharraman iyalinka ba ne, su ɗin ba muharraman ‘ya'yanka ba ne. Ma'ana a lokacin da ya zama ƙofanka a buɗe yake, kowa na iya shiga, da mutumin kirki da mutumin banza, da kare da doki da dabba da jaki, kowa zai shiga gidanka ba tare da bibiya da bin dikin-dikin da sanin wane ne shi ko wace ce ita ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo ma gida barazanan rashin samun tarbiyya a wannan gida. Shi yasa malam ya kawo ko ya gina wannan nasiha ta 29 da 26, ta 26 a matsayin shine nasiha ta 26 cikin nasihohi ƙwara 40 ɗin nan. Alhadru min dukhulil aqaribi ghairil maharimi, ma'ana bin dikin-dikin da lura da mai da hankali wajen shigan makusanta cikin gidanka. A nan gurin da ya ce makusanta, zai iya ɗaukan makusanta ta nau'o'i ƙwara biyu. Makusanta ta farko shine makusantan da ya zama kuna da alaƙa da dangantaka tare da su, amma kuma wannan alaƙan ba su zama muharraman ‘ya'yanka ko kuma matanka ba ko matanka ba. Sannan na biyu zai iya ɗaukan kuma ana nufin makusanta waɗanda suke maƙwabta, su ma ɗin wanda suke ba su da alaƙa da zama muharramai na iyalinka ko kuma ‘ya'yanka. Sannan kuma a gaba na biyu shine dole wajibi ne ya zama a kalli al'aqarib, a kalli al-maharib. Al-aqarib, kamar yadda na ce, zai iya ɗaukan wancan fassara ƙwara biyu, ko dai makusanta ta hanyar jini da zumunci da dangantaka, ko kuma ya zama makusanta ta hanyar maƙwabtaka, ko wani lokacin makusanta ma ta hanyar kai kusancin da kai suke, ba wai kusancin da iyalanka suke ba. Ɓangare na farko da na yi bayani a kai su ne makusantan da su zama jininka ne, amma su ɗin babu wata nassi ta ƙarara da ta fito cewa ya nuna cewa su ɗin makusantanka ne ko muharraman iyalinka ne ko muharraman ‘ya'yanka ne. Wannan ɓangare na farko kenan. Ma'ana duk lokacin da ya zama wannan ɓangaren za su yi alaƙa da gidanka, to wajibi ne ka kalli ko ka bibiyi ta ya za su yi alaƙa da gidanka. Na biyu shine su ne makusantan da suka zama ko da ba ku haɗa dangantaka da jini da zumunci tare da su ba, amma dai an haɗa mene? An haɗa maƙwabtaka. To su ma ɗin a lokacin da ya zama ga maƙwabtaka kuma na biyu ba kuma makusantanka, ma'ana ba muharramanka ba ne, to wannan su suka fi haɗari na ka mai da hankali da su fiye da wancan ɓangare na farkon da muka kawo. Ɓangare na uku su ne al'aqarib, makusantan da suke tsalakan tsakaninka da su ne. Wannan ya ɗauki abokanka, ya ɗauki waɗanda suke ƙila kun haɗu a wajen aiki ko abokannin kasuwancinka, wanda yake kusantakan da kake tare da su tsakaninka da su ne kawai, ba su da wani alaƙa ko ta maƙwabtaka ko ta zamantakewa ko ta kasancewansu muharraman iyalinka ko ‘ya'yanka. Wannan a lokacin da ya zama muka fahimci wannan gaɓan, to haƙiƙa tabbas mun gano wani rami mai ƙarfi, rami mai zurfi cikin ramin da yakan saɗaɗo ya shigo cikin gidajenmu domin barazana da kuma ɓata tarbiyyar da ke cikin gidajenmu. In mun gane ma'anan malam na al'aqarib a nan gurin, to gaba na biyu kuma yana da buƙatar mu gane al-maharim. Su wane ne al-maharim? Al-maharim su ne waɗanda shari'ar musulunci ya haramta maka ko ya haramta aure tsakankaninka da su, ko ya haramta aure tsakankanin iyalinka da su, ko ya haramta aure tsakanin ‘ya'yanka da su. Waɗannan su ake kira da al-maharim. Waɗanda yake su kuma in ka kasa su, in ka ɗauke su, za ka ga nau'o'in muharramai a addinin musulunci, Alƙur'ani, sun kasu kashi uku ne. Akwai al-maharim nasabiyya, akwai al-maharim rada'iyya, akwai al-maharim kuma Banda nasabiyya akwai sababiyya, akwai nasabiyya, akwai rada'iyya. Ma'ana muharraman da suke nasaba ne ta hana ku, ta haramta aure tsakankaninku. Wannan ya ɗauki uba kenan, wa in ala, ma'ana uba, kaka, kakan kaka da sauransu. ‘Ya'ya haka, ‘ya'ya wa in nazala, da ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'ya, duka waɗannan muharim ne. ‘Yan uwa waɗanda kuke ‘yan uwa ta jini, ‘yan uwa shaƙiƙai ko ‘yan uwa li'ummai ko ‘yan uwa li'abbai, wanda Alƙur'ani ya yi bayani a kansu. Waɗannan su ne almaharim nasabiyya, ma'ana waɗanda addinin Musulunci ya haramta maka su saboda kun haɗa a nasabansu. Ma'ana can ɗin cibiyanku tana haɗe ne, kusan a haɗe take, a jona take, wanda yake addinin Musulunci ya lissafo su, ya haramta su. Nau'i na biyu, cikin nau'o'i na almaharim, su ne almaharimus sababiyya, waɗanda yake su ɗin asali, tun asali su ɗin ba muharramanka ba ne, amma sai ya zama saboda dalilin wani abu da ya shiga tsakaninka da su, sai ya zama suka zama muharramanka saboda wannan dalilin. Su kuma su ne wanda ya zama addinin Musulunci ya haramta maka su ta hanyar misali auratayya. Ma'ana lokacin da ya zama mace ta auri miji, to a lokacin baban mijin ya haramta gare ta, a lokacin mahaifiyan matan ta haramta, ta zama muharramin shi mijin. Haka ƙannunta, ma'ana ya zama ya haɗa su a gidan aure, ya haramta a lokacin. Ko ya zama ita ɗin ‘ya'yan mijinta wanda ba ita ba, ‘ya'yan mijin kishiyanta kenan, su ‘ya'yan ɗin sun mene? Sun haramta gare ta saboda dalilin sababin aure, su ne almaharimus sababiyya. Sannan na uku, nau'i na uku na almaharim su ne almaharimin rada'iyya, waɗanda addinin Musulunci ya haramta maka ta hanyar shayarwa. Shine dukkanin macen da ita ta shayar da kai, haka kuma da wanda ta haɗa ku wajen shayarwa, yanka ko ƙanwanka ta hanyar wanda shayarwa ya haɗa ku, ko ita ɗin ko ƙannenta ko yayyinta, in dai har ta shayar da kai a matsayinta na uwa, to waɗannan ɗin sun zama muharramanka ta hanyar mene? Ta hanyar shayarwa. Don haka duk lokacin da addinin Musulunci ya ce wannan muharramin wane ne, ko wance muharramin wane ne, ko wane muharramin wance ne, to in ka bibiya ba za ka cidda wannan muharraman ta fito ne ta ɗaya daga cikin waɗancan nau'o'i ƙwara uku: almaharimus sababiyya, almaharimus nasabiyya, almaharimur rada'iyya. Waɗannan su ne nau'o'in muharramai. Idan aka ce wane muharramin wane ne, tabbas in ka duba za ka cidda ya fito ɗaya daga cikin waɗannan gidaje ne ƙwara uku. Kuma ayoyi ƙwara huɗu a cikin Alƙur'ani su suka yi magana akan muharraman nan ta dukkanin waɗancan ɓangarora ko waɗannan ɓangarora ƙwara uku da muka ji. Aya ta farko, ayan da take cikin Suratul Nisa'i: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ah wa ummahati nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima. Tun daga ayan baya ma, wal muhsanatu minan nisa, ma'ana waɗannan ayoyi ko ayan gabanta kenan ko kuma ayan bayanta gaba, ita ma tana da alaƙa da ita. Aya ne ƙwara ɗaya cikin ayoyin da suka yi magana akan muharramai ta dukkanin waɗannan ɓangarora. Akwai nasabiyya, akwai rada'iyya, akwai kuma sababiyya. Duk ayan ta yi magana akai. Aya ta biyu ba sai na karanto ta ba, ayan da take cikin Suratu Al-Mu'minun. A Suratul Mu'minun ayoyi ƙwara biyu ne. Aya ta farko, faɗin Allah maɗaukin sarki: wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna, har ya zuwa faɗin Allah maɗaukin sarki ƙarken aya. Sannan aya ta uku shi ta ce da ita ma ayan da take cikin Suratu An-Nur ɗin dai, faɗin Allah maɗaukin sarki: laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal marid harajun wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum, har ya zuwa faɗin Allah maɗaukin sarki.
Ƙarshen ayan duka suna magana akan nau'i ne na muharramai, nasabiya da kuma rada'iyya. Sannan aya ta ƙarke ita ce ayan da take cikin Suratul Ahzab, faɗin Allah madaukin sarki: la junaha alaihinna fi aba'ihinna wala abna'ihinna wala ikhwanihinna wala abna'i ikhwanihinna, har zuwa faɗin Allah madaukin sarki: wattaqina Allah inna Allah kana ghafurur rahima. Waɗannan ayoyi ƙwara huɗu a cikin Alƙur'ani, yan uwa masu albarka, ita su ne ayoyi dunƙulallu da suka yi mana bayanin nau'o'in waɗancan almaharin ƙwara uku, wanda yake kowane aya ƙwara ɗaya da za mu ɗauka cikin waɗannan jerin giyan ayoyi, to za mu ɗauko dukkanin wanda Allah ya ce muharrama ne ga wane ko wane muharrami ne ga wance, to za mu iya ɗauko su mu kasa su cikin waɗancan gidaje ƙwara uku. Ashe wannan ya zama wajibi ga dukkanin magidanci. Ya kai magidanci ɗan uwa mai albarka, yana da kyau da ka je ka gane su waye muharramanka nan da addinin Musulunci yi bayani. Dan da haka ne za ka gane a lokacin da wane ya tunkaro ya ce ga shi nan zan zo gidanka, to sai ka iya sawa a ƙwaƙwalwanka yana cikin muharraman da za ya iya shigowa ya ga iyalanka da 'ya'yanka a wani yanayin da ƙila babu damuwa. Idan da shi ɗin kuma ana tsoron ko ana da amintuwan fitina, to ba matsala, ya iya shigowa. Amma aka duba aka ga eh yana cikin waɗanda suke muharraman, amma duk da muharraman ne in ya shigo akwai fitinan da ake iya tunanin zai iya faruwa. To wannan wajibi ne bayan shigowar shi ko kafin shigowar shi kai musu izini. Shi na farko ya zauna ya jira ka, na biyu su iyalan gidan su tattaru domin sanya ma kansu hijabi ta yanda za su samu katanga da kariya, ta yanda ba za su zama fitina zuwa ga juna ba. Sannan ɓangare na biyu, su ma iyalan gida, ma'ana uwar gida da 'ya'ya, yana da kyau ya zama an zaunar da su an gaya musu me addinin Musulunci yake nufi da muharramai, kuma su waye da su waye muharramai, kuma wane da yake shigowa gidan nan ga alaƙa na da shi, ga 'ya'yan wane da wane, 'ya'yan wane, shin suna cikin muharraman mu ko ba su? In suna ciki, to mu ƙara sanya katangan ƙarfe tsakaninsu da su, ma'ana tsakanin 'ya'yan da kuma 'ya'yan matan da mazan, ko mazan da matan. In ma ba su a ciki, to shine zai ba da daman ya zama katangan ƙarfen da za mu sa, to za mu sa katangan ƙarfe mai girman gaske. Wannan nasiha, 'yan uwa masu albarka, nasiha ce wanda na iya cewa a dukkanin jerin nasihohi da muka ji a baya, babu nasihan da yake da buƙatan buɗa shi da faɗaɗa shi da baje shi a ƙwarya wajen bayanin shi filla-filla, datsan-datsan, ka gane duka waɗannan nau'o'in muharraman ƙwara uku, ka gane da wane da wane me alaƙan ka da shi, kusanci ne da muharramanci ko muharramanci ne ba kusanci, ko haram muharramanci ne ba kusanci. Wannan wajibi ne ga dukkanin magidanci da ya ƙoƙari wajen bibiyan wannan ilimin da nufin ya sani, ta yanda in ya san haka, to wannan zai ba shi dama ya zama gidan shi bai zama gidan da yake gate ɗin shi a buɗe, kowa in ya ga dama ya kafo ƙafa ya tashi ya shigo ba, wanda yake da yawa daga cikin gidajen mu a yau zaka ci da wannan dattin yayi yawa a ciki, sai ka ga mutum ƙato a anguwa kawai ana tunanin shi wai yana tunanin ai anguwa ne, ai an taso an zama ɗaya. Haka kawai duk gidan da ya ga dama ya kama ƙafa ya shiga, da rana da safe da daddare, kawai sai ya kama hanya ya shiga. Wannan ba shi cikin koyarwa na addinin Musulunci. Addinin Musulunci bai yarda da tarbiyya irin wannan ba. Kuma a matsayinka na magidanci wanda kake so gidanka ya albarka ya alkhairi, to wajibi ne ka bi wannan koyarwa, ka bi wannan tarbiyya, ka bibi irin wannan ɗabi'an wajen kai ƙoƙarin daƙile shi. Kai kuma a matsayinka wanda kake magidanci, ko a matsayinka wanda kake tunanin za ka yi shiga gidan mutum, to muna maka nasiha ka tuna faɗin Allah maɗaukin sarki, faɗin Allah maɗaukin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Muna maka nasiha ka bi koyarwa ga waɗannan ayoyi ƙwara uku da Allah a dunƙule ce: ya ku waɗanda kai imani, kada ku kuskura ku shiga gidan da ba gidanku ba har sai kun nemi izini, har sai kun yi sallama da mutanen wannan gidan.
Wannan shi yafi muku alkhairi, saboda in kuka yi haka za ku wasto. Allah maɗaukin sarki ce in kuka je ba ku samu kowa ba, to kar ku shiga. In kuma kuka ce aka nemi, kuka nemi izinin ku shiga, aka ce kar ku shiga, to ku koma kar ku shigan. Shi yafi muku tsarkin imani, shi yafi muku tsarkin addini, shi yafi muku tsarkin da addinin musulunci ke koyar da ku. Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ya cike ayan da cewa babu laifi a kanku da ku shiga gidan da yake gidanku ne, babu kowa a ciki, gidanku ne, akwai wani kaya da kuka aje. Allah ya san abin da kuke ɓoyewa da kuma abin da kuke bayyanarwa. Wannan nasiha ne ga dukkanin magidanci, kuma nasiha ne ga dukkanin wanda yake shi makusanci ne tsakanin shi da wasu ko wata, wanda yake wajibi ne mu bibiye shi ta ɓangare biyu: ɓangaren magidanci wanda yake dalilin littafin kenan, sannan kuma nasiha ta ɓangare na biyu da kake tunanin ai gidan wane da ba gidanku ba kana da daman ka shiga. Wallahi baka da wannan dama har sai ka bi tarbiyya da koyarwa na addinin musulunci da ya tsare ka ya kuma koyar da kai akai. Wannan shine takaitacciyar nasiha ta 26, 'yan uwa masu albarka. Kai tsaye za mu wuce nasiha ta 27 cikin nasihohi ƙwara 40 da suke wannan littafi. A nasiha ta 27, malamin ya mata take da faslun nisa'i 'anir rijali fi ziyaratil a'iliyya. Faslun nisa'i 'ala rijali, ma'ana rarrabe maza daban, mata daban, fi ziyaratil a'iliyya, a lokacin da za a kama hanya a je ziyarori na dangi, ziyarori na 'yan uwa. Wannan gaban gaba ne wanda yake ita ma tana ɗaya daga cikin gaban da take cinna wuta na gobarar rashin tarbiyya a cikin al'umma, na gobarar rashin tarbiyya a cikin gidajenmu, na gobarar rashin tarbiyya a famulinmu, na yanda magidanci bai iya tsara ko bai iya gane ya tsara lokaci da rana da yanayi da gidan da ya kamata a ce maza ne ya kamata su je wannan ziyaran banda mata ba. Haka kuma bai iya ware lokaci da rana da kalan gidan da anguwan da ya kamata a ce mata ne ya kamata su je wannan ziyaran ba. Wannan wajibi ne ga magidanci ya gane wannan fiƙihun, ya gane wannan darasin. A lokacin da ya zama aka tashi za a yi ziyara ta gamewa, ta tattaruwa gaba ɗaya, to lallai a matsayinka na magidanci ka gane wani lokaci ne ya kamata maza su fita ziyara, kuma ina ya kamata su je, kuma wani lokaci ya kamata su je. Haka wani lokaci ne ya kamata a ce mata ne ya kamata su tafi ziyara, ina ya kamata su je, a wani lokaci ya kamata su je. Saboda rashin cakuɗuwan jinsin nan ƙwara biyu, ta yanda a lokacin da aka ƙaddara ziyaran mata ne na mata, to an san ko ana da tunanin mafi aglabiyan wanda za su je su ziyarce su mata ne ‘yan uwansu. Haka a lokacin da ya zama aka tsara inda ya kamata a je ziyaran, gidan da ya kamata a je ziyaran, a lokacin da ya kamata a je ziyaran, maza ne za a je ma ziyara. A matsayinka na magidanci kai ya kamata ka fitar lokaci kaza da rana kaza na ziyaran ‘yan uwa kaza ne, kuma mata za su je. Don haka sai a dubi wani yanayi ne da yake da alaƙa da taruwan mata a lokacin, to sai mata su je, sai su haɗu da ‘yan uwansu mata su tattauna ya so ya so. Haka idan ziyara ya shafi ɓangaren maza ne, a wani dalili cikin dalilan da wani taro ya haɗu na maza kawai, ba a lokacin ba za a ce za a tattara maza da mata za a ce za a tafi ba, sai a tattara mazan kawai a kama hannunsu ko a je a haɗa su su je su ziyarci juna, ya zama jinsi biyun sun haɗu da jinsi. Ma'ana maza ɗin su haɗu da ‘yan uwansu maza, kamar yadda mata ma su haɗu da ‘yan uwansu mata, saboda gudun fitinan da ka iya biyowa baya. Ina tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake karantar da mu, yake cewa ban bar wata fitina a bayana ba wanda tafi tsananin cutarwa ga maza irin abin da aka bari ko irin abin da yake zai iya biyowa baya na mata. Ma'ana fitinan da ke tsakanin haɗuwa da zamantakewa da cakuɗuwan maza da mata. Addinin musulunci tun a farkon tsarin addinin musulunci ya mana iya yanda za mu yi wajen samun wannan ko wajen samun maganin wannan fitinan. Shi yasa a lokacin da 'ya'yanmu suka kai shekara 7, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mu umarce su da sallah. In suka kai shekara 10, ya ce mu umarce su, mu takura musu, in ma ba su yi ba mu duke su. A ƙarshen hadisin sai ya ce to ku raba su kuma a wajen kwanciya.
Ma'ana a lokacin da magidanci ɗanka ya kai shekara 10, to ayyukan da ke kanka a kan shi da yawa. Kaɗan daga ciki shine takura mishi da dukan shi ma in bai je ya yi sallah ba. Sannan na biyu, kalli ina yake kwana, shi da wa. In ya zama inda yake kwana tsakanin shi da ‘yar uwan shi ne, yan shi ko ƙanwan shi mace, to a raba su. Saboda tun a lokacin a gaya musu wannan jinsin daban, wannan jinsin daban. In ya zama a gida kenan, manzo Allah sallallahu ya koyar da mu raba tsakankanin mace da namiji da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ina ga tunaninka na dangin da yake dangi ne kawai ya haɗa ku, a ce an cakuɗi maza da mata, babu shakka fitina da tashin hankali da bala'i na iya fitowa a wannan yanayi. Wannan shine takaitaccen abin da ya shafi nasiha mu ta 27. Nasiha ta 28 kenan, ɗan uwa masu albarka, cikin jerin gen nasihohin da muke bibiya a cikin wannan littafi mai taken Arba'una Nasiha li Islahil Buyut na babban malami a Sheikh Muhammad Salihu Najid, Allah ya gafarta mishi, ya ji ganshi, ya saka mishi da mafificin alkhairi. Ita ce nasihan da malamin ya mata take da alintibahi li khuturi sa'iqina wal khadimati fil buyut, wato lura da bin diddiki da haɗarin da ake ko yake iya shigowa na sharrin direbobi cikin gida da mata ko maza waɗanda suke khadimai a cikin gida. Wannan nasihan kaga nasiha ne da suke da alaƙa da masu hali a tare da su, don wanda yake bai da hali ina ma ya ga motar ballantana ya ɗauko direba. Haka wanda ya zama ba hali, ina ya ga yana ji da hidiman gidan shi ne, ina ya ga daman da ma zai ɗauko wata. Amma dai duk da haka, kar ka ɗauka wannan nasihan, ɗan uwa masu mai albarka, ba da kai ake yi ba, saboda ko da ba wanda musulunci ko larabci mishi take da as-sa'iq, ma'ana driver, ko al-khadim, ma'ana mai wanke-wanke da wanki da kai komo a cikin gida, a cikin gidanka, to ba za ka rasa masu yanayi irinsu ba. Abinda wannan nasihan take nufi a dunƙule shine dukkanin wanda yake da alaƙa da gidanka, ko alaƙa ta hanyar zai zo ya rayuwa a cikin gidanka, ko alaƙa ta hanyar yakan zo gidanka ya minti 5 ko 10, ko ya zama ya shigo gidanka ya kwana ɗaya ko biyu ko uku, to wannan wajibi ne a matsayinka na mai magidanci ka tsaya ka lura, ka sa ido a kan shi. Idan as-sa'iq ne, ma'ana direba ne, to ka bibiya daga ina yake, a ina aka ɗauko shi kafin ya fara sana'an direba, meye sana'an shi, meye wasu irin ɗabi'u ne da ɗabi'u aka iya ganin shi da shi. Dan da yawa daga cikin 'ya'yan gida, yaran gida sun faɗa a hannun shaye-shaye ta hannun direbobi da suka shigo cikin gidajensu. Da yawa daga cikin ƙwacewan tarbiyya da bin wasu abubuwa waɗanda suke na sharri ne, 'ya'yan gida da iyalan gida wallahi sun rinka ɗauko su ne wajen baƙin direbobi da ake zuwa da su gidan da nufin su yi aikin driving a gidan, kuma a gefe ɗaya za su ringa koya ma 'ya'yan gidan munanan ɗabi'u da munanan halaye. Sannan ɓangare na biyu, alkhadimat, waɗanda suke hidima a cikin gida. Waɗanda suke maka hidima a cikin gida. A ɗauko almajirai a irin wannan zamani namu, almajirai su za su zo su yi wanki, su za su yi wanke-wanke, su za su yi duk wani aiki na cikin gida. Haka ko almajira ko wata wanda take ba ta da shi, an ɗauko ta da nufin ta zama taron tana abinci da wanke-wanke da wanki ga 'ya'yan gidan ko yaran gidan. Ko ya zama an ɗauko ta a matsayin ta zama nanny, abin da ake cewa da turanci, ma'ana ita mai raino ne. To musulunci bai hana ka wannan ba, duk da yake ya ƙyamaci wani ɓangare da wannan. Sannan in dole ya sa lalura cikin lalura, dalili cikin dalili ya sa ɗaya daga cikin waɗannan mutane za su yi mu'amala da gidanka, to farko a gane wace ce, a gane wane ne. Na biyu a gane ya tarbiyyan shi, a gane ya tarbiyyanta. Na uku a gane daga ina ta taso, meye tarihinta kafin ta zo gidan, kuma ya mustawan gidan, kuma me ake so ta zama ta cimma a gidan. Sannan ko da an bibiyi wannan aka ga ba matsala, ta shigo ta fara aiki, to ka sani a matsayinka na magidanci, cikin wanda ya kamata ka rinƙa sa ido da bibiya akan halinta da ɗabi'unta lokaci bayan lokaci shine bibiyan waɗannan waɗanda suke direbobin gida ne ko masu hidiman gida, waɗanda suke masu kai komo ne a cikin gida ko waɗanda suke almajiran gida. Dan ni na san ƙwaƙwalwana na iya yanzu tana iya karanto gidaje uku, huɗu, biyar da ƙwaƙwalwa na iya tunawa wanda yake dalilin shigar da fitina Da bala'i da haɗarin rashin tarbiyya a gidan, wallahi saboda shigan almajirai ne daga zuwa irin su zo su suke aiki a gida, su suke aike a gida. A wannan dalilin ya zama akwai gidan da na iya tuna dalilin wannan ya sa wannan dalilin almajirin ya sa har ya zama yana sace-sace. Wannan dalilin har ya buɗe mishi ƙofa ya rinƙa gayyato manya-manyan ɓarayi, yana ba su liket da dalili da hanyar da za a bi wajen a shigo gidan a yi sace-sace. Wannan misali gida na farko kenan. Na san gidan da shi kuma asalin gidan da su wanda aka ɗauka a gidan su ma dan almajirai ne, amma kuma a yau ko a wancan lokaci gidan ya zama gida ne na matattaran shaye-shaye. Kuma asali inda aka nemo ko aka samo wannan shaye-shayen shi ma ta hanyar wanda aka turo shi ko ya zo gidan ne da hanyar driving, ya zo koyar da ko ya zo aikin direba ne, ɗaukan yara ya kai su makarantar boko ya dawo da su, shi ne kaɗai aikin shi. Amma a wannan lokacin ba a sani ba, a haka ya rinka shaye-shaye yana koya ma yaran, sai da suka koma suka yi tasiri, ko wannan shaye-shayen ya koma ya tasiri a rayuwar yara. Na san gidan da dalilin wanda suke baƙi ne, almajirai a gidan, almajirci ya je gidan, amma kuma an waye gari 'ya'yan gidan sun koma kuma da su yake aikin banza na aikin liwatsi da su, aikin liwatsi yake yi da su. Kuma dalilin wannan ya zama ya koya musu, ya koyo a waje kuma ya koya musu, su ma ɗin sun koya. Sai daga lokacin da ya zama aka koma aka zauna aka bibiya, da aka bibi can sai aka gane ai daga shi ne mummunan ɗabi'an ya shigo, kuma ya shigo har ya zama ya ɓarna a cikin gidan. Wannan ire-iren shi da irin waɗannan koke-koken abin da ya shafi cikin gida da abin da ya shafi sharrin waɗanda suke ba 'yan gida ba, an turo su ne ko an nemo su ne daga waje su zo su yi aiki, ko dai aikin driving ko aikin wahala, ma'ana aikin hadimanci, ko aikin almajirci yanzu da ma iya cewa a wannan yaren. Wannan ya kawo dalili cikin dalilin taɓarɓarewa daga yawa daga cikin gidajenmu. Don haka ya ku magidanta masu albarka, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne mu lura, mu sa ido dangane da haɗarin waɗanda suke shigowa gidajenmu ta ɓangaren jinsin maza, kamar yadda malam ya ba da misali, direbobi da ire-irensu, da kuma hadimai mata kenan, da kuma almajirai waɗanda suke aiki a gida, wanda yake in ba mu yi haka ba to za ka yi tunanin ko zai haifar maka da lokacin da kake tunanin kila gidanka na ginuwa ba matsala, shi kuma a gefe ɗaya ya fi ka kusa da 'ya'yanka, ya fi ka kusa da matanka, ya fi ka kusa da makusantanka, sai ya zama ya shigo da fitina, wanda yake fitinan zai fara naso, yana ƙarfi, yana naso. A lokacin da zaka wayi gari ka gane fitina ne, lokacin fitinan ta riga ta watsu, ta riga ta fitu, ya zama ta riga ta zama ta yi ƙarfi ta yadda ba yanda za ka iya maganinta. Don haka wajibi ne 'yan uwa masu albarka mu sake bibiyan wannan nasiha ta 28 da sauran nasihohin da muke ji wajen samun gyara da samun ingantuwa da samun tatattun gidajenmu da kuma ta samun ingantuwa da tatattun 'ya'yaye waɗanda yake al'umma za su yi alfahari da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da ita a hadisin shi ingantacce da yake cewa tazawwajul wadudal waluda, ku auri mataye waɗanda suke masu son ku, masu yawan haihuwa, saboda fa inni mukafirun bikum al-umamu yawmal qiyama, saboda alaƙi a ranar tashin alkiyama ina so ya zama an zo ana kankan kan kowane annabi ya zo da yawan al'umman shi, ya zama al'umma na ne suka fi kowane al'umma yawa. To kuma ba za ka ƙara ma al'umma manzo Allah sallama yawa da 'ya'yanka yuyuyu ba, a'a, za ka ƙara ma al'umma manzo Allah sallama yawa ne ta hanyar kula da tarbiyya da bibiyan nasihohi irin waɗannan da waɗanda muka ji a baya da wanda za mu ji. Ta hanyar haka ne al'umma za ta ji daɗi, za ta yi murna, za ta yi farin ciki. Manzo Allah sallama zai ji daɗi, zai murna, zai farin ciki da irin tarbiyya irin naka. Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya gafarta mana, ya ji kanmu, ya kuma kyautata ɗabi'unmu da halayenmu, ya kyautata ɗabi'un gidajenmu da halayenmu, ya kyautata ɗabi'unmu da ɗabi'un 'ya'yanmu. Allah maɗaukin sarki ya kawar mana da dukkanin bala'i da tashin hankali da dukkanin wani barazana na sharri da yake ƙoƙarin tunkarar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.